لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم, وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. A ci gaba da karatun at-targhib wa tarhib daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da sarkin musulmi Muhammadu Bello a nan garin Kaduna. Za mu tashi a darasi na 41, haka ne? Na'am, darasi na 41, yau ranar 23 ga watan Rajab, hijira shekara 1447, ranar 13 ga watan ɗaya, shekara ta 2026. Sabon babi za mu fara, at-targhibu fil mashi ila masajidi siyama fi zulami. Za a kwadaitar da mu akan yin tafiya zuwa masallaci, a tafi da ƙafa, mutum ya je masallaci da ƙafa, wa ma ja'a fi fadliha, da kuma abin da ya zo game da falalar zuwa masallaci da ƙafa. Na'am, siyama fi zulami ko musamman cikin duhu. Musamman cikin duhu. Meye sallolin da ake zuwan su cikin duhu? Sallar asuba da sallar isha'i su ne ake zuwa cikin duhu. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في الجماعة تضاعف على صلاته في بيته. Sallan da mutum zai yi a cikin jam'i ana ninka mai akan sallar da yake yi a gida, wa fi suqihi, ko a kasuwarsu, 25 daraja, za a ninka mai da daraja 25. Wa zalika annahu idza tawadda'a fa ahsana alwudu'a, saboda idan mutum yayi alola, ya kyautata alola, thumma kharaja ila almasjid, sannan ya fita zuwa masallaci, la tukhrijuhu illa salatu, babu abin da ya fitar da shi daga gida zuwa masallaci in ba wannan sallar ba. Kai alola ka tafi masallaci, ba abin da ya sa ka baro gidanku sai domin ka je ka yi sallah. Lam yakhtu khatwatan illa rufi'at lahu biha daraja, duk taku ɗaya da yayi to za a ɗaga mai daraja da wannan taku da yayi. Wa hutta anhu biha khati'a, duk taku da yayi za a kankare mai zunubi da wannan taku da yayi. Taku ɗaya lada, taku ɗaya kankare zunubi. Fa idza salla lam tazal mala'ikatu tusalli alaihi. Idan mutum ya halarci masallaci sallan jam'i yayi sallah, mala'iku ba za su gushe ba suna mai addu'a, ma dama fi musallahu, matuƙar yana masallacin da yayi sallah. Ma dama fi musallahu kenan, ba ma dama fi majlisihi ba. Yanzu ai akwai mutane da dama a nan wanda nan masallacin suka yi magariba, ko wani da ya magariba ya samu inda zai jingina, wani ya koma gefe da sauransu. Ai dai ba a fita daga masallacin ba. To shine ma dama fi musallahu. In dai kai sallan jam'i ka zauna cikin masallaci, ko da ka matsa ɓangaren dama kuma, matuƙar dai baka fita ba, in dai da kai sallan ka zauna, in kuma ka fita ka amsa waya ka dawo, to ka fita a lissafi. Amma in dai ka zauna cikin masallaci baka fita ba, to mala'iku sun dinga maka salati kenan, mala'iku sun dinga maka addu'a kenan. Wala yazalu fi salatin man tazara as-salah, suna ce maka Allahumma arhamhu ko, to mutum ba zai gushe ba a cikin sallah yake, matuƙar sallar yake jira. In dai ka zo ka, ma'ana kun ga mu a nan wurin mun samu daraja biyu kenan ga waɗanda suka yi magariba a nan masallacin. Daraja ta farko shine da kuka idar da sallah ba ku fita ba, to kuna nan mala'iku na ce muku Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma salli alaihi, Allahumma arhamhu. Abu na biyu kuma, tunda muna jiran sallar isha'i ne ta zo mu yi, to kuma ana ba mu ladan yanzu haka muna yin sallah ne. Yanzu haka ana ba mu ladan muna sallah, ladan sallah ake ba mu a wannan zaman. Wa fi riwayatin, a wata riwayan, Allahumma ighfir lahu ko Allahumma tub alaihi, Ana ce mala'iku na ta maka addu'a suna Allah ka gafarta mai, Allah ka karɓi tuban shi, malam yu'zi fihi, matuƙar a wannan zama da yayi bai faɗi magana mara kyau ta zagi ko ta cutarwa ba, malam yuhdis fihi, matuƙar alolar shi bata warware ba. In dai kana zaune baka faɗi wata magana mara kyau ta ɓatanci ba, kuma alolarka bata warware ba, mala'iku suna ce maka Allahumma ghafirhu, Allahumma salli alaihi, Allahumma arhamhu. Mala'iku suna ta faɗin haka. Shi yasa ma'abocin masallaci baya taɓewa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah bi ikhtisar wa Malik fil Muwatta wa lafzuhu. Har Imam Malik ya rawaici wannan hadisi a cikin Muwatta, ga lafazin Muwatta: man tawadda'a fa ahsana al-wudu'a, wanda yayi alola kuma yayi alolan da kyau, thumma kharaja amidan ila salah, ya fita yana nufin sallah, fa innahu fi salatin, yana cikin sallah ne, ma kana ya'midu ila salah, matuƙar sallar ce ta fitar da shi, to ana bashi ladan kaman sallah yake yi. Wa innahu yuktabu lahu bi ihda khatawatayhi hasana, takun da yake yi taku ɗaya za a rubuta mai lada. Wa yumha anhu bil ukhra sayyi'a, ɗaya takun kuma a kankare mai zunubi. Fa idza sami'a ahadukum al iqama, idan ɗayan ku yaji ana iqama, fala yas'a, kada ya gaggawa. Ko ka ji ana iqama ka tafi a hankali. Fa inna azamakum ajran ab'adakum daran, domin wanda ya fi lada shine wanda gidansu ya fi nisa daga masallaci. Qalu, suka ce, lima ya Aba Huraira, don me ya Abu Huraira? Qala, ya ce, min ajli kasratul khuta, saboda yawan takun da kake yi zuwa masallacin. Dan haka wanda gidansu ya fi nisa daga masallaci ya fi lada, wanda gidansu yake kusa da masallaci ladan shi takaitacce ne. Komai ana sanya fiqhu a ciki na rayuwa, komai ana sanya fiqhu a ciki, kuma ana ƙoƙarin balancing na rayuwa. Ya kamata mutum ya dinga taso 'ya'yan shi suna zuwa masallaci. Idan kana da 'ya'ya daga 'yan shekara 7, ka taso su a gaba in magariba ta yi, ƙarfe 6 a yi alola, ka taso su a ga ka taho da su, ga kunan kuna tafe har zuwa masallaci. Wannan tafiyan da kuke ku ratso layi ka kaɗa su zuwa masallaci, wa'azi ne, da'awa ne, karantarwa ne, ba tare da ka ce komai ba. Kar ka yi tsammanin cewa dan ka yi nesa daga masallaci hasara ce. Abin da yasa nake wannan bayanin, na gamu da limamin wani masallaci, sai nake cewa ya masallaci? Ya ce a masallaci an ci gaba, har ma mun buɗe masallaci, ana ƙara faɗin masallaci. Saboda na san masallaci in ana sallan magriba ko asuba ko isha'i sai an rufe layi. Sai ya ce amma suna da maƙwabci kusa da masallacin, sun yi sun yi ya saida gidan nan, idan ya saida musu a samu a faɗaɗa masallacin, jama'a su dinga sallah cikin masallaci. Sai maƙwabcin ya sa musu sharaɗi, ya ce shi sharaɗin shi shine, shi bai ce ba zai sai da gida a yi masallaci ba, bai ce ba, amma sharaɗin shi yadda wannan gidan nashi katangansu ɗaya da masallaci, a siyo mai wani gidan mai katanga da masallaci sai ya koma. Wato bai fahimta ba. Kaga irin wannan gida ba siyarwa za ka yi a baka kuɗi ka sai wani gidan ba, to riba biyu ne, a baka kuɗinka kuma ka taimaka wurin gina masallaci. Sai ya zama da duk sallar da ake, ladan da kake so ka dinga samu naka kai kaɗai, kana samun na mutum 100 kuma. Sannan kuma nesan da kai shi ma ba asara ba ne. Nan kuma ka dinga yin wata da'awa, ka dinga taso yaranka ana zuwa masallaci. Wannan sha'ira na tasa yara zuwa masallaci ana sakaci game da ita, sai a kora yara a ce su je masallaci, sai su je wurin alola suna karya mana kan famfo, su je wurin alola suna fasa mana buta, wanda ba daidai ba ne. Da'awa ce a taso yaran a gaba. In ma a masallacin za ku yi alola, kai uban ka zo da su masallacin ku yi alolan tare, ka dinga tsawatarwa. Amma lalle da'awa ce, duk wanda gidan shi ke nesa da masallaci ya taso yara a je.
Ana kallon ku kuna tafiyan nan, wato sha'ira ce min sha'airillah, kana ɗaukaka kalmar Allah ne da wannan tafiyar da kake yi. Allah ya karɓa mana. ورواه ابن حبان في صحيحه ولفظه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حين يخرج أحدكم من منزله إلى مسجدي فرجل تكتب حسنة ورجل تخط سيئة حتى يرجع. Daga lokacin da mutum ya fito daga gida har zuwa masallaci na, to kafa ɗaya tana rubuta mai lada ne, kafa ɗaya tana kankare mai zunubi. Wa rawahu an-Nasa'i wal Hakim bin Hawi bin Hibban wa laysa indahuma hatta yarji'. Wa qala al-Hakim: sahihun ala shart Muslim. Wa taqaddama fil bab qablahu hadithu Abi Huraira radiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: idza tawadda ahadukum fi baitihi, idan ɗayan ku yi alola tun daga gida. Ana ta maimaita yin alola a gida. Yin alola a gida na da nashi ladan na musamman. Summa atal masjid, sannan ya zo masallaci, kana fi salatin, yana cikin sallah, hatta yarji'a, har ya koma gida. Alhadith. Wa an Uqba ibn Amir, daga Uqba ibn Amir, an annabi, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, annahu qala, ya ce: idza tatahhara ar-rajulu thumma atal masjida, idan mutum yayi tsarki, yayi alola daga gida ya zo masallaci, yar'a salata, yana kiyaye sallah, kataba lahu katibahu aw katibuhu, mala'ikun da suke rubutu dukkansu su biyu ko kuma ɗaya daga cikinsu za su rubuta mai bi kulli khatwatin yakhtuha ila almasjidi ashara hasanatin, duk taku ɗaya da yake zuwa masallaci lada 10. Wal qa'idu yar'a salata kal qaniti, ai wanda ya zauna yana kulawa da lokacin sallah, yana jiran lokacin sallah, ai kaman mai yin ibadan ne. Wa yuktabu minal musallina, ana rubuta mutum cikin masallata, min hini yakhruju, daga lokacin da yake fitowa, min baitihi, hatta yarji, har zuwa lokacin da zai dawo, hatta yarja ilaihi. Rawahu Ahmad wa Abu Ya'la wa Tabarani fil Kabir wal Awsat wa ba'd turuqihi sahih, wa Ibn Khuzaimah fi sahihi, wa rawahu Ibn Hibban fi sahihi mufarraqan fi mawdi'ain. Da aka ce wal qa'idu yar'a as-salata kal qaniti, to me ma'anan alqanitu? Wa qumu lillahi qanitina. Yace alqunutu yutlaqu bi iza'i ma'anin, kalman alqunut tana ɗaukan ma'anoni da dama. Minha, daga ciki, as-sukutu, shiru. Hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. Ma'anan qanitina yana ɗaukan sakitina. Shi yasa sahabbai suka ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ba a hana yin magana a cikin sallah ba. Kuna cikin sallah da kai da na kusa da kai, an yi ruku'u haka, sai ka waiga kalle shi ka ce, to kai fa an idar za mu je santara ko? Sai ce ƙwarai, to ka tuna min. Sai sami Allahu liman hamidahu. Ai ta sallan da haka ake yi. To sai da Allah ya saukar da hafizu ala salawati a Madina kenan a suratul Baqara, sannan aka daina magana. Da ana magana a sallah. Na'am, sai kuma aka ƙara a ɗora mu akan abin da yafi dacewa. Wa du'a, kalman qunut ana nufin addu'a kuma, wa ta'a ana nufin ta'a, wa tawadu ana nufin kankan da kai, wa idamatul hajji, dawwama akan aikin haji duk shekara sai kayi, ana ce mata kunuti. Wa idamatul ghazwi, sojojinmu da kodayaushe suna cikin ɗammara, su ma sunan su alqanitina, inda soja in ya shiga ya shiga kenan, to su ma sunan su alqanitina, suna cikin kunuti ne. Wa yuktab minal musallin, na'am, wal qiyamu fi salah ko da tsayuwa a cikin sallah, duk sunan shi al qunut. Wa huwa al muradu fi hadha al hadith, shi ake nufi a wannan hadisi, wallahu a'lam. Wa an Abdullah bin Amr, daga Abdullah dan Amr bin al-As radiyallahu anhuma, sahabi dan sahabi, malami masani mahaddacin hadisi, wanda Abu Hurairah radiyallahu anhu ke cewa duk cikin sahabban Annabi babu wanda na san ya fi ni yawan hadisai in banda Abdullahi bin Amr bin al-As, domin shi yana rubutawa, ni kuwa bana rubutawa. Amma ikon Allah kuma hadisan Abu Huraira sai suka fi yawa. Shi hadisan Amr bin Abdullahi bin Amr sai ba su kai yawan na Abu Huraira ba, saboda Abu Huraira bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi zaman shi a Madina.
To kaga Madina kowa nan yake zuwa, ita ce wurin zuwa, Madina da Makka. Shi kuma Abdullahi bin Amr, a shekara ta 20 Umar radiyallahu anhu ya tura mahaifin shi Amr bin al-As Misra, ya je ya kai musulunci Misra. Sai ya tafi da ɗan. Dan haka ya tafi da tarin hadisai, sai suka yi Misra. To na Misran ma in suka musulunta Madina suke ƙoƙarin su je su ma. To sai aka ya zamana ilimin da yake da shi da yawa daga ciki ba a ruwaita ba, amma kuma an ruwaici wannan ilimi a Madina da Makka da inda sauran sahabbai suke rayuwa. Babu wani abu na addinin Allah wanda ya tozarta ko kuma ya ɓace. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من راح إلى مسجد الجماعة, duk wanda ya tafi masallaci inda ake jam'i, fa khatwatun tamhu sayyi'a, taku ɗaya na kankara zunubi, wa khatwatun taktubu lahu hasanatan, hakan nan taku ɗaya na rubuta mai lada, zahiban wa raji'an, zuwa da dawowa. Rawahu Ahmad bi isnadin hasanin wa Tabarani wa Ibn Hibban fi sahihi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala kulli maisamin min al-insani salatun kulla yawmin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kowace gaba da ka gani daga jikin mutum, to an rubuta mata ibada a kullum. To ka gani, ai wannan yana da wuya a ce kowace gaba taka sai kai mata sadaka. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce, min alqawmi, cikin mutane, hada min ashaddi ma anba'atana bihi. Wannan ya kai Ibnu Abbas yana cikin hadisai masu wuya wanda ka ba mu. Hadisin da aka fi sani shine hadisin kullu sulama ko yusbihu ala kulli sulama min ibni adama sadaqa, ko yawwa, yusbihu ba yana cikin Arba'un Nawawiyya ba? Yusbihu ala kulli sulama min ibni adama sadaqa. Gaɓoɓin da ɗan adam ke da shi, joint a jikin mutum guda 360, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace gaɓa wajibi ne kullum kai mata sadaka. To waye zai iya yin sadaka 360? To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa umarni da kyakkyawan aiki sadaka ne, hana mummunan aiki sadaka ne. Kai a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yujzi'u an zalika kullihi raka'atani yusallihi ma min ad-duha. Gaba ɗaya ma in kai sallan walaha raka'a biyu, to za a baka ladan kayi sadaka so 360. To wannan shine hadisi ingantacce kamar yadda kuka san shi a cikin Al-Arba'un Nawawiyya. Amma ita wannan ruwayar mai cewa ala kulli misamin minal insani salatun, cewa kowace gaba ta mutum dole ne yayi mata sallah, shi wannan lafazin bai inganta ba. Wancan lafazin ne ala kulli sulama min ibni adama sadaka, kowace gaba a yi mata sadaka, shine wanda ya inganta, ba na kowace gaba a yi mata sallah ba. An gane wannan? Qala, amma za ga hadisin sun yi kama da juna, sai dai ma'anansu ba ɗaya ba ne. Wannan ya ce kowace gaba a yi mata sadaka, shine ingantacce. Wannan ya ce kowace gaba a yi mata sallah, shine bai inganta ba. Qala amruka bil ma'rufi, ka ba da umarni da kyakkyawan aiki sadaka ne. Wa nahyuka anil munkar, ka hana mummunan aiki, salatun, sadaka ne, sallah ne. Wa hamluka anid da'ifi salatun. Kaga bambanci da wancan riwayan ko? Wancan riwayan sadaka sadaka ne, ita ce ingantacciya. Wannan mai salatun salatun ita ce bata inganta ba. Wa hamluka anid da'ifi salatun, ka ɗauki kayan mai rauni ita ma sallah ce. Wa inha'uka alqadara an tariqi salatun, ka gusar da ƙazanta daga hanya sadaka ce. Wa kullu khutwatin takhtuha ila salati salatun, duk takun da zaka yi zuwa masallaci ita ma sallah ce. Rawahu Ibn Khuzaimah fi sahihi. Wa an Usman radiyallahu anhu annahu qala, daga Usman Allah ya ƙara mai yarda ya ce, sami'tu Rasulallah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, yana cewa, man tawadda'a fa asbaga alwudu'a, wanda yayi alwala cikakkiyar alwala, thumma masha ila salatin, ya tafi masallaci da ƙafa, maktubatin, sallah ta farilla, fa sallaha, yayi ta ma'al imami, tare da liman, ghufira lahu dhanbuhu, duk zunuban shi an gafarta ne. Rawahu Ibn Khuzaima aidan.
Wa an Sa'id ibn Musayyab radiyallahu anhu, daga Sa'id ibn Musayyab Allah ya ƙara mai yarda, qala ya ce hadara rajulan min al-ansari al-maut, wani mutum cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin mutumin Madina ne, sai ciwon ajali ya sauko mai. Faqala, sai ya ce, inni muhaddithukum hadithan, lalle zan karantar da ku wani hadisi, ma uhaddithukumuhu illa hatisaban, ba zan karantar da ku wannan hadisi ba sai dan neman lada, kar na mutu ya zama na ɓoye ilimi. Yace inni sami'tu Rasulallah. Ku ji wannan hadisi, ina masu masabukan nan suke, wanda suke zuwa masallaci ɗin nan da gudu, ko kana alola kaji za a yi raka'a ƙarshe ka taho da gudu, ko kuma ma in kuka zo ɗin a zo garin tuttura limaman masabukai, wata rana ku je ku tura mahaukaci ya muku limanci. Ai kaga limaman nan na masabukai kawai dai Allah ya sauke. Wani limamin baka san shi baka san inda ya fito ba, kawai dai kun dai duba dai kun ga ciki shine mai ɗan dama dama, sai a ce ya shiga. Wani limamin na masabukai idan yayi sujada ana ganin duwawun shi. Duk limaman masabukan nan ne. To Allah dai ya sauke, ba a ce sallar su ba te ba, eh, sallar masabukai ta yi, amma duka mazahibul arba'a suna ɗaukan jam'in masabukai makaruhi ne. Duka mazahibul arba'a, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, duk suna ɗaukan cewa sallan masabukai makaruhi ne. Hatta na'am, jam'in masabukai nake so na ce, jam'in masabukai makaruhi ne, jam'in yan baya kenan, late commerce. To duka mazahibul arba'a suna ɗaukan ta makaruhi ne. Wannan hadisin da Sa'id ibn Musayyab ya rawaito duk ya hutar da kowa. Shi yasa shi Sa'id ibn Musayyab yake cewa kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Ku ji wannan magana, in ji wane? Sa'id ibn Musayyab, ba shi rawaito wannan hadisin ba? To shi yake cewa kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun kasance idza dakhalul masjida, idan suka shiga masallaci, fawajadul imama qad salla, suka tarar da limami ratibi ya idar, sallu furada, sai kowa ya ja gefe sallah shi kadai. Yace wa qad kanu qadiruna ala an yusalluha jama'atan, za fa su iya hada sabon jam'i, walakinnahum karihu zalika, sai dai suna kyamatan su zo su yi jam'i bayan jam'in liman. Wannan shine abin da Sa'id ibn Musayyib ya faɗa, kuma shine abin da mazahibul arba'a ke kai kan cewa jam'in masabukai makaruhi ne, amma dai in an yi dai ba laifi ba ne dai, sallar ta yi. To ga hadisi nan za mu ji yadda idan ka zo wani kaga ba za a ce maka idan ka samu tahiya ka sallame ba ka je ka bi sabon jam'i. In ka samu tahiya kawai ka miƙe ka cika to sallar ka kawai, ka samu ladan jam'in ka cikakke. Mu karanta dai hadisin mu ji. Yace inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku yayi alola, fa ahsana alwudu'a, yayi alola da kyau, thumma kharaja ila salati, ya fito zuwa sallah, lam yarfa qadamahu al-yumna, ba zai daga kafafun shi ta dama ba, illa kataballahu azza wa jalla lahu hasana, sai Allah ya rubuta ne lada. Walam yada qadamahu al-yusra, ba zai ajiye kafafun shi ta hagu ba, illa hatta Allahu azza wa jalla anhu sayyi'a, sai Allah ya kankare ne zunubi. Yace falyaqrub ahadukum aw liyab'ud, wanda ya ga dama ya kusa da masallaci, wanda ya ga dama ya nesa da masallaci, iya nisan ka iya ladanka. Fa in atal masjida, to sai ka taho masallaci, da ka taho fa salla fi jama'atin, sai ka samu sallan jam'i tun daga kabbaran harama, ghufira lahu, duk zunubanka an gafarta ma. Ɗaya kenan. Dama ai ɗayan uku ne ko dai ka samu sallar gaba ɗaya, ko ka zamo masabuki wanda an yi wa'ansu ba sai ba, an yi wata raka'an ka samu baka samu wata ba, ko kuma ma ka taho ka tara an sallame ko? Ai ɗayan uku ne, ko dai ka samu duka, ko ka samu rabi, ko ka rasa duka. To yanzu bari mu ji na farko, ya samu jam'in ko?
Aka ce gufira lahu, an gafarta mai zunuban shi. Mu je zuwa na biyu. Fa in atal masjida, idan ya zo masallaci, wa qad sallu ba'dan, sun yi wa'insu raka'o'in, wa baqiya ba'dun, saura wasu raka'o'in, sallama adraka, sai ya sallaci raka'o'in da ya samu, wa atamma ma baqiya, kuma ya cika abin da bai samu ba. Kana kazalika, shi ma za a bashi ladan wanda ya samu sallar daga farko har ƙarshe. Saura na uku ko wanda ya zo ya tara an sallame, to kar ya gudu, ya taho a hankali abin shi. Fa in atal masjida, na uku, in ya zo masallaci, wa qad sallu, ya tara sun idar, yana tahowa an yi sallama ko ana fitowa, fa atamma salata, ya shiga ya sallah cikakkiyan sallah, shi ma mene? Kana kazalika, shi ma ya shiga, shi ma duk ɗaya suke. Ma'ana fitowan nan da kai alola, kaga duk wannan muhimmancin fa kai alola a gida ne. In dai ka yo alola daga gida, ka fito da tsarkinka da alolanka, ka zo masallaci, ko sun sallame ka sha. Shi wannan wurin alola ana yi ne dan baƙi, ana yi ne dan baƙi. Wani yana sana'an hannu, wani yana talla, wani ba nan kusa yake ba, don su aka yi wurin alola. Amma kai da kake unguwa, kamata yi ka yi alola a gida. To in kai alola a gida, kana shigowa masallaci aka ce assalamu alaikum, ka samu ladan wannan jam'in. Shikenan, in kun yi jam'in masabuƙai, sallar ku ta yi, ya halatta, saboda Abdullahi dan Umar ya yi. Wata rana Bukhari ya rawaici wannan ko? Ya zo cikin Bukhari ta'aliqan, ba da isnadi ba, cewa Abdullahi dan Umar ya zo masallaci ya tara an yi jam'i an idar. Ai da ya zo kawai sai ya ce a samu a kira sallah, sabon kiran sallah. Aka kira sallah fa sabo fa, kun san mun karanta farlan kiran sallah. Ya ce a kira sallah, aka kira. Sannan ya sa aka yi iƙama, sannan ya tashi sallar. To kaga wannan za kai za a kwatanta wannan? A kakka je kai wannan. Amma kuma cikin Sahihul Bukhari, yana nan a cikin Sahihul Bukhari, juz'i mujalladi na farko na Sahihul Bukhari, idan mara sharhi ne, in mai sharhi ne mujalladi na biyu na Sahihul Bukhari. Abdullahi dan Umar ya zo ya tara an idar da sallah, sai da yasa aka yi sabon kiran sallah, sannan aka yi iqama, aka yi sallar. To kaga wannan karatu in ka karanta shi, ana karanta shi ne dan ilimi, ba dan ka zo masallacin mu ma ka ce za ka yi mana, ka tada mana tarzoma ba. Rawahu Abu Dawuda. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, atani laylata atin min rabbi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wani mala'ika a daren yau ɗin nan, wani mala'ika ya zo min daga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa dhakara al-haditha, hadisin yana da tsayi, ya ambato shi ila an qala, har inda ya ce qala li, ya ce min ya Muhammad. Wannan hadisi dogo ko na cikin Sahihi Muslim, ya ce min ya kai Muhammad, a fima yaktasimul mala'ul a'la, ya ce ya kai Muhammad, mala'ikun nan, na'am, na'am, a tadri ko, ya ce a tadri fima yaktasimul mala'ul a'la. Ina so ne wai na buɗe hadisin na gani idan bai da yawa mu inda lokaci. Na'am, to bari za mu karanta hadisin, yana da ɗan tsayi ne hadisin, yana da kyau za mu karanta shi. Bari mu karanta wannan, nan ya kawo shi ne muktasar a taƙaice. Bari in mun gama sai mu karanto shi dogon hadisin yadda yake. A qala li, ya ce min ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, a tadri, shin ka san fima yaktasimul mala'ul a'la, mala'ikun Allah da suke sama, wai ka san musun me suke yi? Mala'iku a sama suna ta musu akan wata falala da Allah ya ba al'ummarka. Saboda girman falalan har mala'iku wannan yana cewa kaza ne, wannan yana cewa kaza ne, su kansu sun ga girman abin. Ka san ko menene suke musu akai? Qultu na'am, sai na ce fid darajati wal kaffarat. Mala'iku suna husuma, suna musu akan darajoji da Allah ya sanya wa wannan al'umma, ka yi abu kaɗan Allah ya ɗaga darajanka. Wal kaffarat, ka yi ta'asa, idan kai la ilaha illallah duk Allah ya yafi.
Mala'iku su kansu wannan abin yana ba su mamaki, saboda laifin da ake yi, mu in muka ce astaghfirullah, Allah ya yafe mana. Al'ummomin farko kuma sai a kifar da garin duka. Yanzu duk cikin laifuffukan da muka karanta a Qur'ani ana yi a zamanin Annabi Hudu da Annabi Salihu da annabi, duk annabawan da suka wuce, cikin laifukan yanzu wanne ne ba a yi? Ai har da ƙari ko? To mu kuma al'ummar mu idan muka ce astaghfirullah, Allah ya yafe. To wannan abu su kansu mala'iku abin ya daure musu kai. Za mu karanto hadisin, bari mu ƙarasa wannan. Ya ce wa naqal aqdami ila jama'ati, mala'iku suna mamaki game da ladan da ake samu ga wanda yake tafiya zuwa masallaci da ƙafa, banda masu keke kenan, banda masu mashin, banda masu mota. Kun sai mai, za a baku ladan mai. Malam Abdullahi ya ce ai su masu mota sun sai mai. Eh, za a baka ladan mai. Eh, amma wannan tattakun da ya kam, to cikin tayoyin wacce ce in ta ɗaga ake rubuta lada, wacce ce in ɗaga? Dan dai a hadisi ya ce kafafun dama a rubuta lada, kafafun hagu a share zunubi. To tayar gaba ce ta lada ko tayar baya ce ta share zunubi? Ko kuma irin murgina wannan? Kaga tafiya da kafan nan, gidanka na ɗan nesa da masallaci, yana da fa'ida, yana da fa'ida malam. Ya ce to mala'iku suna mamakin wannan abu. Sai kuma wa isbagil wudu'i fi sabarat, da yadda ake ba da lada idan mutum ya kyautata alola lokacin sanyi. Ana lokacin sabarat, ana jaura, ka tashi kai alola da ruwan sanyi. Wa intizar salati ba'da sala, da yadda muka yi sallar magriba ɗin nan muna jiran isha ko, mala'iku mamaki suke abin da Allah zai ba mu. Inda ana nuna abin da za mu samu malam, ai da ba za ka ƙara fita daga masallaci in kai magriba ba. Wa man hafaza alaihin na'asha bi khair, wanda ya kiyaye wannan zai rayu cikin alkhairi. Wa mata bi khairin, zai mutu akan alkhairi. Wa kana min dhunubihi ka yawmi waladatu ummuhu, tsakanin shi da zunuban shi kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi, ba shi ba zunubi kenan. الحديث رواه الترمذي وقال حديث حسن غريب ويأتي بتمامه إن شاء الله تعالى. To shikenan, ya ce nan gaba zai kawo hadisin a yadda yake a cike insha Allah ta'ala. Amma bari in karanta dai tunda han na riga na buɗo shi. Hadisin ya ce الإمام الترمذي يتي حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هاني أبو هاني اليشكري قال حدثنا جهضم بن عبد الله عن يحيى بن أبي كثير عن زيد بن سلام عن أبي سلام عن عبد الرحمن بن عائش الحضرمي أنه حدثه عن مالك بن يخامر السكسكي عن معاذ بن جبل قال اهتبس عنا رسول الله. معاذ بن جبل يتي وترانا من زن الله صلى الله عليه وسلم ya daɗe bai fito ba, zata gadatin da safe, min salati subuhi, bai fito sallan asuba da wuri ba, hatta kidna na tara'a aina shamsi, sai da rana tana dab dab ta fito, fa kharaja sari'an fa thuwiba bis salati fa salla rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa tajawwaza fi salatihi, falamma sallama da'a bi sautihi fa qala lana ala masaffikum kama antum. ثم انفتل إلينا ثم قال أما إني سأحدثكم ما حبسني عنكم الغداة، إني قمت من الليل فتوضأت وصليت ما قدر لي فنعست في صلاتي فاستثقلت، فإذا أنا بربي تبارك وتعالى في أحسن صورة، فقال يا محمد، قلت لبيك ربي، قال فيما يختصم الملأ الأعلى. شيني حديث فيما يختصم الملأ الأعلى؟ قلت لا أدري ربي. قالها ثلاثا: فيما يختصم الملأ الأعلى، فيما يختصم الملأ الأعلى. قال فرأيته وضع كفه بين كتفي حتى وجدت برد أنامله بين ثديي، فتجلى لي كل شيء وعرفت. فقال يا محمد، قلت لبيك ربي. قال فيما يختصم الملأ الأعلى؟ قلت في الكفارات. قال وما هن؟ قلت مشي الأقدام إلى الجماعات Wal julusu fil masajidi ba'da salawati wa isbaghul wudu'i fil makruhati. Qala thumma fima? Qala it'amu at-ta'am wa linul kalam was salatu bil laili wan nasu niyam. Qala sal. Bayan Allah ya ba annabi wa'annan ilimi wanda annabi ya ce shi kanshi bai sani ba, sai a ranan sai Allah ya ce wa annabi, to roki abin da kake so. Bayan an bashi wannan ilimi, shi yasa ka gani idan aka yi karatu, malamanmu suke cewa in an gama karatu ayi addu'a. Eh, kaga nan wani ilimi ne Allah ya ba annabi wanda bai sani ba. Da Allah ya bashi ilimin sai ya ce to yi addu'a. Sai ga malamai an tashi karatu, to ayi addu'a dan ana sa ran za a karɓa addu'a. Ya ce ne sal, yi addu'a ya Rasulullahi. Shi kuma annabi Allah ya riga ya bashi. Qultu, sai ya ce, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa an taghfira li wa tarhamani wa idza aradta fitnatan fi qaumin fatawaffani ghayra maftun, as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama innaha haqqun. Annabi ya ce wannan addu'a da na yi a gaban Allah gaskiya ne. Fadrusuha, annabi ya ce ku koyi wannan addu'a. Thumma ta'allamuha, ku koya ku koyar da mutane wannan addu'a. To tunda malam ya ce zai kawo hadisin a gaba, har shi Imam Tirmidhi ya ce hadha hadithun hasanun sahihun. Ya ce sa'altu Muhammad ibn Ismail, ya tambayi malamin shi al-Imam al-Bukhari an hadha al-hadith. Tirmidhi ya tambayi Bukhari ya ce akramakallahu, wannan hadisin yaya yake? Faqala, sai Bukhari ya ce hadithun hasanun sahihun, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce. To nan gaba malam ya ce zai kawo hadisin, sai a bi mu bashi idan muka zo sai a karantar, sannan a ba da haddan hadisin. Na'am. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yatawaddau ahadukum fa yuhsinu wudu'a, babu wanda zai alola yayi ta da kyau, wa yusbighuhu, ya cika alolan, thumma ya'ti al-masjid, ya je masallaci, la yuridu illa as-sala, ba abin da yafi da shi sai sallah, fihi illa tabashshasha Allahu ilaihi, face Allah subhanahu wa ta'ala yi mai murmushi, kama ya tabashshashu ahlul ga'ibi bi tal'atihi, kaman yadda mutanen gida suke murmushi idan matafiyi ya dawo. Rawahu bin Khuzaimah fi sahihi. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala khalat al-biqa'u hawla al-masjid. Yace wani lokaci a rayuwar mu ta Madina sai aka samu faraga, aka samu fili a kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa arada Banu Salamata an yantaqilu qurbal masjidi. Sai wata unguwa, unguwa ce musamman ta Banu Salama, sai suka so su relocating, tunda an samu fili kusa da masallaci, su relocating su dawo kusa da masallaci. Fa balaga zalika annabi, ai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu labari ga Banu Salama can suna shirin za su relocating, za su bar unguwansu su dawo kusa da masallaci. Wa qala lahum, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, balagani annakum turiduna an tantaqilu qurbal masjidi. Yace da gaske labarin da na ji cewa kuna so ku dawo kusa da masallaci? Qalu, suka ce na'am ya Rasulallahi, eh ya ma'aikin Allah, qad aradna zalika, haka muke nufi. Wa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Bani Salama, diyarakum tuktab atharukum, diyarakum tuktab atharakum. Yace ya ku Bani Salama, ku zauna a unguwanninku don a dinga rubuta ladan tattakinku zuwa masallaci. Ku zauna a unguwanninku don a dinga rubuta ladan tattakinku zuwa masallaci, ya fiye muku. Faƙalu, sai suka ce ma yasurruna anna kunna tahawwalna. Suka ce da muka ji wannan hadisi sai muka fahimci cewa ma ba mu so ba ma da a ce mun koma ɗin Annabi bai dakatar da mu ba, ai da mu ji daɗi ba. Dakatar da su ɗin ma ya fi farantan musu rai da Annabi ya ce diyarakum Tuktab atharukum, ku lizamci gidajenku a dinga rubuta ladan tafiyan da kuke yi. To yaya idan ka samu daman da gidanka jikin masallaci ne, aka ce za a ƙara wa ɗakin Allah girma da ɗakinka, ka ce ni a bar mun ɗakina, dama naka ne? Yau ga ikon Allah, da kai da duk dukiyanka duk ba na Allah ba ne? To wai sai aka ce mutane bayin Allah in sun zo ɗakin Allah a titi suke sallah, sai an rufe layi. Don haka tunda kana da gida kusa da gidan Allah, to za a ma baka kuɗi, ba wai Allah zaka ba kyauta ba, ma za ma a siya, ka ce kai baka yadda ba. Wato ɗan adam ko akwai tsaurin ido wallahi. Wai dama gidan naka ne? Ikon Allah. Idan aka faɗaɗa masallacin malam ba alkhairi ba ne ga al'umma gaba ɗaya. Diyarakum tuktab atharukum. Yace wa fi riwayatin lahu ma'anahu fi akhirih inna lakum bi kulli khatwatin daraja, duk taku ɗaya daraja. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kanat al-ansaru ba'idatan manaziluhum min al-masjid. Mutanen Madina daga gidajensu da unguwanninsu zuwa masallaci akwai tazara. Fa aradu an yataqarrabu, sai suka so su dawo kusa da masallaci. Fa nazalat, shine Allah ya saukar da wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Daga cikin asbabun nuzul na wannan ayan shine zuwa masallaci da kafa. Ka zauna a gidanku nesa da masallaci a rubuta ma lada. Fa sabatu, sai suka tabbata inda suke. Rawahu Ibn Majah bi isnadin jayyid. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala al-ab'adu fal-ab'adu min al-masjidi a'zamu ajran. Annabi ya ce wanda yafi nisa da masallaci yafi lada, wanda yafi shi nisa yafi lada, wanda yafi shi nisa yafi lada. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah wal Hakim wa qala hadithun sahihun madaniyul isnadi. Wa an Zaid bin Aslam wa an Zaid bin Thabit radiyallahu anhu qala kuntu wato wannan hadisin da za mu karanta da'ifi ne, bai inganta ba, amma ina tunawa da lokacin muna tasowa da na fara karanta hadisin nan, ikon Allah, ban san bai inganta ba lokacin da na fara karanta wannan hadisin, sai da na yi aiki da shi, amma ban sani ba sai daga baya tukunna na gane ashe hadisin da'ifi ne. Wai shi hadisin wai in zaka je masallaci saboda ladan ka yayi yawa, in zaka je inda ka cire ƙafa nan kake mayarwa haka, sai kai haka, sai kai haka, sai kai haka. To ina tunawa muna yan matasa haka na karanta hadisin malam, ni kuma wani ikon Allah in dai na karanta hadisi sai na aiki da shi ko sau ɗaya ne. To shine na tashi ranar Juma'a, gaya daga gidanmu zuwa masallacin Juma'a da nisa. To ranan nan sallan Juma'a da haka na je. Kai zaka ce ina auna kamar an ce ka auna post za a yi ƙwallon yara. To haka na auna tun daga gidanmu ina haka. Kuma ka san lokacin mu ba ruwanmu in muna aiki da hadisi, in ga lokacin mana mahaukata kai ta shafa, mu ba ruwanmu kawai, mu kawai hadisin muke kalla, irin taɓa ni ka sha hadisin nan ne. To hadisin bai inganta ba, amma dai ban dai rasa ladan tattakin ba insha Allah. Amma na ba kai na wahala, wa ya saka? Ba wanda ya saka. Addinin Allah sauƙi gare shi, sake jikinka malam, ka yi tafiya malam. Yace wa an Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu kana kuntu amshi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace wata rana muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa nahnu nuridu salat, za mu masallaci. Fa kana yuqaribul khuta, sai annabi yana tattaku kafa kusa da kafa, kafa kusa da kafa, inda ya cire kafa nan yake mayarwa. Fa qala, ya ce atadruna lima uqaribul khuta, kun san me yasa nake yin wannan tafiyan? Qultu, sai na ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala la yazalu al-abdu fi salatin ma dama fi talabi salati. Ba za ka gushe ba cikin sallah matuƙar kana neman zuwa wurin sallan ne. Wa fi riwayatin innama fa'altu litaksura khutaya fi talabi salati. Nayi haka ne dan tattaki na siyawaita, dan in kana ɗaga ƙafafu to in kana yi ƙafa ƙafa kuma kaga za ka samu double ne ma. Yace to shi yasa na yi. Amma hadisin bai inganta ba. Yace rawa Tabarani fil Kabir marfu'an wa mawqufan ala Zaid wa huwa sayu, cewa mawqufi ne ga Zaid bin Thabit. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Nan ne ko? Inna a'zaman nasi ajran fi salati ab'aduhum ilaiha mamshan. Wanda yafi lada shine wanda gidansu yafi nisa da masallaci. Fa ab'aduhum, daga nan kuma sai wanda yake gaba da shi, su suka fi lada. Wallazi yantaziru salata, wanda ya zo yana jiran liman, hatta yusalliya ma'al Imam, yana jira dan ya samu jam'i, a'zamu ajran min alladhi yusalliha thumma yanamu, ya fi lada fiye da wanda zai sallan da wuri yayi bacci. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. Wannan a da kenan, lokacin da ake jiran liman. Amma yanzu ai sai ga a masallaci ma an rubuta, wai masallacin da suke da kirki, masu kirki shine za a rubuta an ba liman minti 5 in yi latti. Wai wa'annan na kirkin ne, suna ma jin kunyan shi ne. Amma in ba haka ba malam, kawai shikenan kawai a tayar, ba a jira. Amma da lokacin da ake jiran liman shine Annabi sallallahu alaihi wasallam kaje wannan bayani, ya ce in an yi haƙuri ana jiran liman, to lada ake zuba wa mutane. A yi haƙuri har liman ya zo, daga nan zuwa ƙarfe 10 dare in ya fito a yi sallah. Yan kwamiti za su canza shi. Allah ya sauke. Wa an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala: kana rajulun min al-ansar la a'lamu ahadan ab'ada min al-masjid minhu. Yace akwai wani mutum cikin mutanen Madina, ban san wani mutum cikin 'yan Madina wanda gidansu ya fi nesa da masallaci fiye da wannan sahabi ba. Wa kana la tukhtuhu salatun, amma abin mamaki duk sallan jam'i da shi ake yi, gashi ya fi kowa nisa. Faqila lahu, sai aka ce mai, wannan bawan Allah yadda yake da himma, ayi asuba da kai, ai azahar da kai, duk salloli sai ka yi. Sai aka ce mai lawashtaraita himaran, aka ce bawan Allah, to ka sai jaki mana, tarkabuhu, ka dinga hawa jakin, fi zalma'i, a cikin duhu in zaka zo asuba ko isha'i, wa fir ramda'i, a cikin zafin rana in zaka zo azahar ko la'asar. Haka fa yake sallolin nan duk sai ya zo. Faqala, sai ya ce, ma yasurruni anna manzili ila jambil masjidi. Ya ce wallahi bana farin ciki a ce katangan mu ɗaya da masallaci, bana fatan haka. Kaga wannan ya fahimci addini sosai. Yace inni uridu an yuktaba li mamshaya ila almasjidi, so nake duk tafiyan da nake a dinga rubuta min, wa ruju'i ila idza raja'tu ila ahli, a rubuta min ladan tattaki na in na dawo. Fa qala Rasulullah, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ji labari ya ce, qad jama'a Allahu laka dhalika kullahu, duk abin da kake fatan nan Allah ya baka. Wa fi riwayatin fatawajjahtu lahu, shi Ubay bin Ka'ab ya tafi wurin wannan sahabi, fa qultu lahu, na ce me, ya fulanu, ya kai wane, law annaka ishtaraita himaran, ka sai jaki mana, ya qikal ramda'a, ya dinga baka kariya daga zafin ranan, zafin yashi da kake tafiya da kafa akan ramda, wa hawamil ard, da kuma ƙwari na ƙasa, in kana kan jaki kunama bata harbe ka ba, maciji ba ya sare ka. Kala ya ce, ama wallahi ma uhibbu anna baiti mutannabun bi baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi bana fata a ce gidana yana ɗamfare da gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kala ya ce fahamaltu bihi himlan, ya ce wannan maganan da ya faɗa ta min zafi, da ya ce baya burin ya ji katangansu ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta ataitu nabiyallah, na ɗauki wannan magana har na zo da ita wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbartu, sai nace ka ji abin da wane ya ce? Fa da'ahu, Annabi ya ce ya zo, aka kira shi. Fa qala hu misla zalika, ya maimaita wa Annabi abin da ya maimaita mun. Wa dhakara annahu yarju ajra al-athar, ya ce shi yana fatan ladan tattakin ne. Fa qala annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ne, laka mahatasabta, abin da kake fata na lada ka samu. Rawahu Muslim wa ghayruhu, wa rawahu Ibn Majah bi nahwi thaniya. Ar-ramda mawdudan hiya al-ardu ash-shadidatu al-harara min waqa'i ash-shamsi, kasa idan ta yi zafi saboda rana. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ga hadisin da ya inganta nan ko a can baya, ala kulli misamin min al-insani, wannan kuma kullu sulama minan nasi.
Alaihi sadaqatun ko, to shine ingantacce. Wancan da ya maganan cewa alaihi salatun salatun kulla yawmin, shi wannan bai inganta ba, yadda dai ne bayani ɗazu. Jazakallahu khairan. Ai shi na tsaya sha. Na'am. Yace kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa. Duk gaban da ke jikin mutum daga cikin gaɓoɓi 360, wajibi ne kai kowace gaba sadaka. Kulla yawmin, kullun tatlu'u fihi shamsu, in rana ta keto. To yanzu wa zai iya yin sadaka sau 350? Ai ba kowa zai iya ba. To sai gashi nan, ta'adilu bayna lisnaini sadaka, kai adalci tsakanin mutane biyu sadaka ne. Wa tu'inu rajula fi dabbatihi, ka taimaki mutum akan dabban shi, fatahmiluhu alaiha, in zai hau ka taimake shi ya hau kan jakin shi ko raƙumin shi ko dokin shi. Aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko kuma idan ya hau kai ka miƙa mai jakan shi, sadaka, shi ma sadaka ne. Wal kalimatu tayyibatu sadaka, kyakkyawan zance, ka faɗa mutum magana mai daɗi ya ji daɗi, sadaka ce. Wa bi kulli khatwatin yamshiha ila salati sadaqa, duk taki ɗaya zuwa masallaci sadaka ne. Wa tumitul adha anit tariqi sadaqa, kaga ƙazanta akan hanya ka gusar sadaka ce. Rawahul Bukhari wa Muslim. As-sulama bi dhammi sin wa takfifil lam wal mim, sulama ba sullama ba. Maqsurun, ai ya ƙare da alifin ba hamza. In an ce maqsurun shine wanda ya ƙare da alifun, mamdudun kuma wanda ya ƙare da alifun da hamza. Huwa wahidu sulamiyat. Kaji wani jam'i, shi mufradin shine sulamiyat, mufradi kenan. Huwa wahidu sulamiyat, jam'in shine, na'am, mufradin shine sulama, jam'in shine sulamiyat. Sulama mufradi, jam'i sulamiyat. Wa hiya mafasilul asabi, shine gaɓoɓi na 'yan yatsa. Qala Abu Ubaid: huwa fil asli azamun yakunu fi firsan al-ba'ir. Asalin kalman sulama kashi ne da yake kofatan raƙumi, amma kuma ana itilaƙin shi akan gaɓoɓi na hannun mutum, kuma sai ana itilaki akan gaɓoɓin jikin mutum gaba ɗaya. Shine ya ce fa kanal ma'ana, ma'ana shine ala kulli azmin min izami bin adama sadaqa, kowane ƙashi daga ƙasusuwan jikin ɗan adam wajibi wa wannan ƙashin sadaka. To shine ala kulli sulama. Ya'dilu bayna lisnaini, adalci tsakanin mutane biyu, ay yuslihu bainahuma bil adli, ya sasanta tsakaninsu da adalci. Tumitul adha an tariqi ay yunhihi wa yub'iduhu anha, mutun ya nisantar da kazanta daga kan hanya. To insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan gabaki ɗaya. Abinda mu karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, kasan mu Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya amfane mu da alkhairan da ke cikin wayannan kwanaki. Ramadana yana tahowa yau, yadda muka faɗa, 23 ga wata, saura wata ɗaya kenan da kwana 7 a ce azumi kuma ya taho. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana azumin a lafiya. Na'am. Bismillah. Na'am. Direban tanka ya ɗauko gas. Na'am. Haka ne. Na'am. Na'am, tambayar shi shine mutum ne direban tanka ya ɗauko gas a tankan, to sai gas ɗin yana leaking, yana ta zuba akan titi. Aka tsaye da shi Ya tsaya a gefe, aka fara ɗebo yashi ana zubawa saboda santsi. Sai ko wani mai mashin ko ya zo kuwa santsi ya kwashe shi, ya je ya faɗi ya mutu. Shine yake tambaya, shi wannan direban tankan menene hukuncin shi? Kisa ne na kuskure, kisa ne na kuskure, domin duka irin waɗannan abubuwa da ka gani da akwai sakaci a ciki, da akwai sakaci a ciki galibi in ka ga irin yadda tankoki suke leaking ko makamancin haka. Domin da akwai abubuwan da ake bi na doka wurin sanin lafiyan motoci da tankoki da ake ɗaukan kananzir ko fetur ko sauransu, yadda ba za su taɓa yin leaking ba. Idan ka ga an samu wannan, to an samu wani nau'i na sakaci. In dai ta tabbata da akwai sakacin shi, to lalle kam shine ya sabbaba wannan mutuwa na wannan mutumi, da akwai kaffara a kan shi, da akwai kuma diyya. In kuma an yafe mai, sai ya ji da kaffara, Allah ya sauwaƙe. Amma in ya tabbata cewa ba shine yayi wannan sakaci ba, la'alla wani ne ya huda mai tankin, la'alla wata motan ce, motar shi lafiya lau ta zo ta goge shi, ba shi ya ja ba, to wannan kaga ba laifin shi ba ne. Amma in dai da sakacin shi, to ya zamo shine sababin duk wata asara da aka yi, ya zama wajibi a ɗora mai ya biya kuma a hukunta shi akan wannan sakaci. Wallahu musta'an. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. نعم. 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 سبحان الله. سبحان الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Na'am. Na'am, da akwai abubuwan da suka faru. Na'am. Subhanallah. Inna lillahi. Na'am, na'am. Allahu akbar. Da akwai bayin Allah da Allah ya jarrabe mu, kuma su ma Allah ya jarrabe su gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya ce: "Wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshiris sabirin." A cikin mu nan da akwai waɗanda aka yi wa rasuwa, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa mamatan, Allah ya ji kansu. Da akwai ɗaya daga cikin mamu wanda ko da yaushe yana zaune a nan da abun wuya a wuyan shi, rashin lafiyan shi ya tashi, muna roƙon Allah dan tsarkin sunayen shi, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu na makaranta mata wacce ‘ya'yanta an samu yara biyu wanda ana neman su ba a gan su ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a duk inda yaran nan suke, Allah ya tsare musu rayuwarsu, Allah ya tsare musu addininsu, Allah ya tsare musu mutuncinsu, Allah ya tsare musu lafiyarsu, Allah ya dawo da su zuwa ga ahalinsu lafiya, Allah ya dawo da su zuwa ga ahalinsu lafiya, Allah ya dawo da su zuwa ga ahalinsu lafiya. Sannan kuma mun yi addu'a, muna ƙara yin addu'a ga shi Chief Imam, babban limami na wannan masallaci, game da ɗaukaka da ya samu a wurin aiki, wanda ya zama farfeso yanzu na ilimi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taya shi riƙo, Allah ya albarkaci wannan ɗaukaka da wannan matsayi da ya samu, Allah ya taimake shi, Allah ya sanya ƙaruwa ne ga al'umman musulmi, Allah ya ƙara mai basira. Mu kuma da muke tasowa, muna fatan Allah ya ba mu iko mu kwaikwaye su. Dan ni har yanzu mamakin Chief Imam nake. Ni kaina kun ganni ban da furfura ko ɗaya, amma ya fi ni lafiya. Abin da yake ni ba na iya yi. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare su da lafiya. Abu wannan hanya da suke kai ta da'awa, wacce muka gani suna yi. Littafin nan Kitabul Kaba'ir da na karantar muka sauke, malam ya karantar da wannan littafin tun zamanin Shagari. Littafin da muka yi sauka, Kitabul Kaba'ir, shi ya karantar tun zamanin Shagari, ya karantar da littafin. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mai sabati, ya ƙara mana sabati ga baki ɗayan mu. Allah ya ƙara mana sabati. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة فتوفنا غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Amin malam.